Kawai an ce manzon Allah ce koma gehe kana gunguni, an faɗa ka bar Sokoton mana. Nan jihar musulmai ce, sai an yi karatu. Mutum ya rena makan shi ba. Allah da annabi a ce sun ce malamai dakkaye na musulunci, wanda kai da jin sunan malami ɗai, jin suna ɗai a ce ma wanda zaka ji kai lalle wanga namiji ne. Kai da jin a ce ma Ibnu Taymiyya, a ce ma Imamu Maliku, kai ka san wa'annan ya ne. Amma mutum ya ba ruwa ne, shi kawai sai ta jin ai kaza kaza ne. Amma da zarar kafirai suka yadda kaza, sai ka ji mutum na hanzari. Ga mahalicinka, mahalicinsu, wanda dukkanin duniya shi ya yi satin nata, kai ba ka yadda in ya faɗa Kur'ani. Ga manzon shi wanda duk da su sun yadda kaza ne, kana nan kana dambala a can, wani sai ya musulunta kuma ya fi ka riko da addini. Wannan ai kaga abin kunya ne, abin kunya ne. Ka dibi matan Turawa America, ka dibi yadda suke shiga da niƙabbai da komi ta mamaki. Ka dibi yadda Turawa suke, ka dibi irin su Dr. Phillips a America, kullum da hulashi da jallabiya ta. Ka dibe ka kai a nan, kunya kake ji a ganka da kayan musulunci, ga dan boko kake kuma komai baka sani ba, ba iya turancin awa guda da kai mai kyau. In kai takarda kan mika mai professor, duk zane ta za a kai ka san abin da ake yi. Ka gani? Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. To wannan shine. To bayan shi sai mutum ya so shi fiye da yadda yake son komi da kowa, sannan kuma da gabatar da maganar shi akan maganar kowa. Duk wanda ya faɗa, annabi ya faɗa, na shi ya ci karo da na annabi, to aje na wani ake yi abi na annabi. Ka kiyaye, haɗari ne. Muna gaɓa wata haɗari, wasu 'yan uwanmu ahli sunna suna gaɓa haɗari, a ce manzon Allah ya ce, ka ce wai mazhaba ku malikiya kaza kuke yi. To ba mu san me kake nufi ba da wanga sharaɗi, ba mu san me kake nufi ba da wannan sharaɗin da malamin ka ya ce kaza ne, manzon Allah ya ce kaza, na malamin ka ya ci karo da na annabi, sai ka ji na malami za ka.